Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilimantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, "Tsaya tsaya, kuka zaki min? Ina Ibrahim da ke cewa addansa ƙarfi ne da ita? Da ya ga yadda kika ɓata fuskar nan, da ya gane cewa ya yi kuskuren kiran yayarsa da mai ƙarfi. To yanzu yi shiru, ke ba lukuta ba ce, ke siririya ce, shikenan? Kaga bana so ka wuce ka bani wuri." "Ni dai ba zan wuce ba, da ke zan tsaya ina kallon ki," ya faɗa yana ƙoƙarin sa idonsa a cikin nata. Ta yi saurin kau da kai ta ce, "Me AKM yake yi a nan tsaye bakin titi?" AKA Industry the Young Millionaire ya ɗan yi shiru na lokaci kaɗan, sannan ya sha gabanta ya ce, "Saboda AKM shi ba mutum ba ne? Yaro ne matashi, kuma zuciya ce gare shi. Yana da right ya yi abin da yake so. Yana da damar kamar kowane namiji matashi. By the way, bari na faɗa miki wani sirri. A wannan lokacin ba talaka ba mai kuɗi. Don haka in ta kama inda ya fi titi ma sai in shiga don in cimma burina da manufata." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya yi murmushi, "Na gode Allah kin ce wasu, sannan kuma akan wasu masu kuɗin, ni ƙaramin mai kuɗi ne." Ta girgiza kai, "Na ji wannan. Abin da ban gane ba shine kowa dai ya san kana da kuɗi, kamfanoni, gidajen mai da sauransu. To me na yin aikin pilot?" Ya faɗaɗa murmushin sai ce, "Abin da kika kira is my dream, my passion. Kuɗi, kasuwanci, Allah ne ya ƙaddara zan yi su, amma ban taɓa sha'awar in tara dukiya ba. To amma Allah ya kawo ya bani, na amsa hannu bibbiyu, amma aikina shine burina, abin sha'awata. A duk lokacin da nake tuka jirgi, nake yawo da jirgi a sararin samaniya, ina juya shi, yana saukar min da wani irin jin daɗi, farin ciki da kuma annashuwa." Ta dube shi tana murmushin tsokana. Ita dai ya fara burge ta, ita dai maza ba su fiye burge ta ba, amma wannan daban yake, sai ta ji tana son biye masa. Ta ce, "To idan haka ne, me yasa baka sayi naka ba?" Yayi dariyar tsokana, shi ma ya ce, "Ni ba mai dukiya bane da yawa." Ta yi dariya ta ce, "To na ga alama." Ta kalli agogon da ke hannunta. "Ni zan wuce." Ya dan bata fuska. "Please kar ki tafi, ina jin daɗin hira da ke." Ta girgiza kai gami da ya masa wani muskilin kallo ta ce, "To ya zan maka idan kana son hira da ni ko idan kana jin daɗin hira da ni? Dare yayi, dole na tafi gida." Kallonta yake tana magana, son tana ratsa kowane sassa na jikinsa, komai nata burge shi yake, ba ma kamar shu'umin murmushin nan da muskilancinta. Bai ce mata komai ba, ta sake kallonsa, murya a tausashe ta ce, "Zan wuce." Har yanzu kallonta kawai yake yi, har kallon ya fara damunta. Karo na uku ta sake cewa, "Zan wuce." Ya kaɗa kai ya ce, "Wuce mana, wa ya tsaye da ke? Ga hanya." Ta harare shi, "Na san hanya, ba sai ka nuna min ba." Ta juya tana tafiyar nan mai sace zuciyar mai kallonta. "Hi yar lukuta," ya faɗa da ƙarfi. Ta juya ce mata, "Nice dress." Ta yi masa wani irin birkitaccen kallo, ta juya har ta fara tafiya. Ta tsaya ta jiyo, har yanzu idonsa na kanta, ta ce, "Nice." Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Godiya nake yar lukuta na." Ta masa harara da ke burge shi, sannan ta juya ta tafi ta yi cikin gida. Ta samu Aisha na neman ta za su tafi. Sun yi sallama da 'yan gidan har za su fita. Ta sa hannu ta ɗau jarida ta sake kallo tana yin murmushi gami da girgiza kai, sannan suka fita. Sun fito tana kallon wurin motar tasa, ba ta nan wajen, alamar ya tafi. Sun isa gida dab da magariba, suka yi sallama da Aisha ta yi gida. Ita ma ta shigo gidan ta je ta ce wa mama ta dawo. Sannan ta yi alwala, ta yi sallah, ta hau gyare-gyaren cikin gida da duk aikin da ta saba yi, sai kuma ta yi wanka, ta yi sallar isha, ta kwanta. Duk ta inda ta motsa sai ta ji shine a ranta. A duk lokacin da ta tuno hirarsu sai ta yi murmushi. Lokaci guda ta ji rayuwa na mata daɗi. Ta miƙe gami da kallon kanta a madubi, ta tuno maganarsa, "Nice dress," sai ta tsinci kanta da juya jikinta a gaban madubi tana kallo tana murmushi. Ko ba mu faɗa ba, kun san Amal ta faɗa duniyarsu. Aliyu ya bar garin Gombe zuciyarsa a cike da su da ƙaunar garin. Haka yana da burin gama duk wani aiki da ke kansa don bawa kansa hutu, ya dawo ya yi yaƙin neman Amal.
Wata aba da zuciyarsa da ruhinsa ke matuƙar so. Tabbas yanzu ya so jin rayuwa na masa daɗi, yanzu ya so jin yana son rayuwa. Nana Amal, rayuwar Aliyu, farin cikin Aliyu, hakanan ta zama burin Aliyu. Hutun makaranta suka yi, don haka suka yi shirin tafiya hutu Abuja gidan ƙanwan mahaifinsu da take aure a can. Dama mahaifinsu ya yi musu alƙawarin idan an bada hutu zai bada mota a kai su hutu. Nan fasu Maryam aka shiga kauɗi da rawar kai. Dama Amal ko rai bata saka ba, don ta san mawuyaci ne tafiyar ya kasance da ita a ciki. Ana washe gari za su tafi, Maryam ta kalli Ummu Salama ta ce, yanzu idan mun je wa zai mana abin da Amal ke mana? Kin ga fa wanki, guga, wankin space da sauran kayanmu na ciki. Kin san halin Anti Hauwa, sai dai ta sa mi da kanmu. Hajiya babba ta ɗago kai ta kalle su ta ce, me zai hana ku tafi da Amal ɗin ta je can tana muku duk abin da kuke so? Haka ne fa Maryam ta faɗa. Ta ce mu je da ita ta dinga yi mana duk abin da muke so. Ibrahim yana tsaye yana jin su. Amal ko na gefe guda tana gugan kayan tafiyar su. Ranta yayi baki, zuciyarta kamar za ta fashe. Hawayen takaici suka zubo mata. In baka da gata a duniya ka shiga uku. Ta daure ta yi saurin mai da hawayen, bata ce komai ba. Ibrahim ya yi saurin cewa, haba Hajiya, Amal tana babbar yayanmu duka a gidan nan, a ce za ta dinga yi musu wanki? Haba Hajiya, ƙannan bayanta su dinga sa ta aiki? Gaskiya ba a yi adalci ba. Hajiya babba ta harare shi ta ce, sannu sarkin manyanci, wa ya faɗa maka Amal yayar ku ce? To matsayinta bai fi na mai aiki a gidan nan ba. Ci da sha da muke bata a gidan nan, ai ba abin za muke bata shi ba. Idan ba haka ba, wa zai riƙe wata mara asali da tushe a gidansa? Ibrahim ya mai da kallonsa akan Amal. Ya lura tana shara hawaye. Ya haƙuri adda, kar ki damu. Idan na girma na yi kuɗi na sayi gida zan ɗauke ki a gidan nan. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta kau da kai. Hajiya ta ce, to uban yanki na bibi da manyance, yanzu ma ka ɗauke ta mana. Kai dai baka da wayo, amma wata ran za ka gane. Ta miƙe ta fita tana mita da faɗa, wanda wannan kullum shine aikinta. Nan su Maryam suka fita, Ibrahim ya ce, adda ki haƙuri da wannan gori da cin mutuncin da Hajiya ke miki. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, kar ka damu Ibrahim, ƙannena ne, in ban kula da su ba wa zai kula da su? Kuma Hajiya ma ai gaskiya ta faɗa, sun riƙe ni, sun bani ci da sha, sun rufa min asiri, ba su bar ni a layi ina garari ba. Ta fashe da kuka, nan ya dinga lallashinta. Uwar na tsaye tana jin su, hawaye ya zubo mata. Ki haƙuri, duk da ina matsayin na mahaifiyarki, amma ba zan iya miki komai ba, ki yafe min. Da daddare Alhaji ya kira su ya raba musu kuɗi masu yawan gaske, su sayi duk abin da suke so idan sun je Abuja. Amal kuwa sai faɗa aka bita da shi, idan ta je ta kula masa da yara, ta yi musu duk abin da suke so. Ta amsa masa da to. Ta tashi ta fita ta nufi ɗaki ta nemi jaka irin na bikin nan ta sa kayanta ciki ƙwaya huɗu da gele ɗaya. Ta ja gefe ta zauna tana tunanin yadda rayuwarta ke tafiya. Tuni ta ji zuciyarta ta fara yi mata zogi. Ali ya faɗo mata a rai, son shi ta ji ya murɗe ta. Wayyo Amal, ta faɗa wa kanta, yanzu damuwa ta miki yawa, zuciyarki cunkushe take da matsala. Kin zo kin ƙara wa kanki da soyayyar wani wanda kin san ke da samunsa sai wani ikon Allah. Idan ta ya kaɗa ya ja, ɓacin rai ya yi mata yawa, zuciyarta ta yi mata nauyi, tana buƙatar yin kuka, sai dai wani lokacin ma kukan ba ta da ikon yin sa sai an tsangwame ta. Bayan ƙofa ta shiga ta tsugunna ta fashe da kuka, gami da sa hannu ta toshe bakinta, kar ma wani ya ji tana kuka. Ta yi kuka sosai, bata ankara ba ta ga Aisha da Ibrahim tsaye a kanta. Tausayinta ya kama su. Tabbas ko ba komai, tabbas ko a bola aka tsinto Amal, iyaka kenan. Amal, Aisha ta ambaci sunanta. Kar ki damu, rayuwa ce zai wuce, ai duniya ce, Allah na ganin komai, ya kuma san halin da ke ciki. Ibrahim ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, a halin yanzu ba zan iya miki komai ba sai addu'a, sai kuma na taya ki kuka. Ta juya suka haɗa ido ta fashe da kuka, ta faɗa jikin Aisha suna kuka duka. Me yasa kowa baya sona ne? Ta faɗa cikin muryar kuka. Wani irin baƙin jini ne da ni, kowa ya tsane ni. Kar ki faɗi haka, Ibrahim ya faɗa cikin takaici. Ba ki da baƙin jini, mutanen da kike tare da su ne ba su da kirki, ba san muhimmancin ki ba, ba san darajar da Allah ya miki ba. Haka Aisha da Ibrahim suka yi ta lallashinta har ta ji zuciyarta ta yi sanyi, sannan suka yi sallama da Aisha. Har Aishan ta fita ta kira ta. Aisha ta jiyo, Amal ta yi mata murmushi gami da cewa thanks. Aishar ma ta yi murmushin gami da cewa anytime ƙawata. Tunda asuba ta tashi bayan ta hidimar gida kamar yadda ta saba. Ta yi wanka ta shirya tana jiran ta ji ta ina za a fara. Ibrahim ya kira ta ya ce ta zo su tafi. Sun isa garin Abuja da yamma lis saboda go-slow irin na garin.
Ba su isa gidan ba har wajen isha'i. Suka isa gidan Anti Hauwa da ke cikin garin Gwarma. Burin Maryam da Ummu Salama ya cika, sun zo Abuja. Yayin da Amal ta kalli garin ta kau da kai, ko sau ɗaya bai taɓa burge ta ba, bare sha'awar zama a cikin Abuja. Ita dai zuwan ya zamar mata dole ne, kawai ba yadda za ta yi. Tunda suka zo garin Abuja ba su da aiki sai yawo. Kullum garin Allah ya waye sai sun fita. Sai dai Amal kullum tana gida, ita ce mai musu wanki da tattara musu kaya idan sun watsar. Duk da ko ɗacin rai da zuciya irin nata, haka ta daure ko sau ɗaya ba ta yi faɗa da su ba. Kuma ko me za su ce mata ba ta tankawa. Amal irin mutanen nan ne da ko a cikin baƙin ciki da ɓacin rai sun san yadda za su yi dariya har samu farin ciki a cikin baƙin ciki. Sau da dama takan manta a cikin duniyar mafarki, ta manta duniyar da mutanen da ke cikinta. Ta zauna cikin nata duniyar mai cike da farin ciki, nishaɗi da tsananin jin daɗi, shi yasa duk tsananin zaka ga fuskarta ƙunshe da murmushi. Wata rana za su fita park, Ummu Salama ta ce sai an fita da Amal, ita ta gaji da dakon abinci da drinks. Duk da Amal bata so fitar ba, amma ta ji daɗin fitar saboda ta gaji da zaman gida kullum ita ɗaya. Sun isa, kowa ya kama harkarsa. Ibrahim ya ja hannunta su je yawo cikin wurin, taƙi, ta ce je ka ka dawo, ina jiran ka. Kuma kaga ba ma kowa a wurin, ba yadda za a yi mu tafi mu bar wurin haka. Ibrahim ya girgiza kai, na dai san ki adda Amal, ba ki son shiga mutane da hayaniya ne, to bari na je na dawo. Ta yi murmushi, good boy, sai ka dawo. Bayan tafiyarsa ta ɗan miƙe tana zagaye area ɗin, ta hango yara da manya har da iyayensu suna nishaɗi da hutawa. Ta yi murmushi, duk wanda ya tashi tare da iyayensa ya more. Ta yi murmushi, tabbas idan na yi aure na haihu zan so yarana, ba zan danne wa ɗana haƙƙinsa ba, zan ba su dukkan wani farin cikin rayuwa. Allah ka raya ni tare da yarana. I will make happy home, happy family. Nan take ta limshe ido, Amal ta faɗa duniyar tunani. Riƙe yake da hannun Umaira ya ce, wayyo Umaira, na gaji, ni dai wannan alƙawarin da na miki na kawo ki park na yi da na sanin shi. Na ɗaya kin kashe min aiki, na biyu na gaji da dakonki, duk bayana ciwo yake saboda ɗaga ki, yanzu ko za ki taka da ƙafarki. Ta ja burki ta tsaya gami da naɗe hannu a ƙirji, ta wuro kumatu, ni dai uncle na gaji, ba zan iya tafiya ba, sai dai ka ɗaga ni. Haba Umaira na, ɗan taka mu je, sai na baki chocolate. Zan kai ki fa mu hau lilo mu je zoo. Ta maƙe ka faɗa da wuya, ni dai na ƙi. Aliyu ya girgiza kai ya ce, yarinyar nan sai ta ƙarasa ni. Ya ɗaga ta yana mita, ya sa ta a baya ya ce, kin san ke ɗin kilo nawa ce za ki ƙarasa ni ko aure ban yi ba? Ni daga kai ne na ɗauki hoto akan doki ko kuma ka kai ni na ɗauki hoto a wuri mai kyau. Dole ne ai uwata na kai ki, idan ba haka ba yau sai kin ƙarasa ni. Wai mamanki me take baki ke ci ne? Gaskiya zan ce a daina baki. Wannan nauyin haka za ki ƙarasa bawan Allah. Dariya ta yi musu ta ce, uncle ka gode Allah ka ɗaga yarinyar da ta fi kowa kyau a duniya. Ya zaro ido yana kallon ta. Yarinya ai shekara 5. Wayyo zamani, ina za ka da mu? Ta ce uncle gaskiya ne fa, ko Rani bata kai ni kyau ba. Ya yi dariya gami da girgiza kai ya ce, amma tawa Rani ɗin ta fi ki kyau. Ta ɓata fuska, ina uncle, I am the best. Ya girgiza kai ya ce, she is the best. Ta kuma ɓata fuska, ban yarda ba, to na ji kin fi ta kyau shikenan. Ta yi dariya, yau uncle, ni ce ta ɗaya ita ta biyu. Na ji uwata, mu je kafin nauyinki ya sa na daskare a wurin nan. Sun zagaya wurin sosai tana bayan sai ce, to yanzu dai mu tafi, na miki duk abin da kike so, na cika alƙawari. Ta ce amma saura hoto na ƙarshe a inda ya fi ko ina kyau a park ɗin nan. Ya ce wayyo masu Humaira, ina kuma zan kai ki inda ban kai ki ba. Ki tausaya wa bawan Allah nan mana. Nan ta ɗago kai ta hango Amal, ta yi murmushi ta ce, ka ga wata fine lady a can? Kai ni na ɗauki hoto da ita. Ya juya gami da kai kallonsa kan fuskar Amal. Ya wani irin murmushin jin daɗi da farin ciki ya ce, wow Humaira, ke ma kin san abu mai kyau, na yarda. Nan suka nufi inda take, ya tsira mata ido, santa ya ji ya ƙara ratsa zuciyarsa, idonta a rufe suke. Tana murmushin nan mai sata zuciya. Wow, da alamar yau rana ta za ta yi kyau. Na yi karo da abin da ya fi kowane abu kyau a duniya. Ya sauke Humaira ta nufi gefenta ta dafa ta ce, salam aunty, ina yini? Please ina so na ɗauki hoto da ke. Kin min kyau. Amal ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, ba ɗaya ba ma, ina ga mu ɗau kamar kala 10. Haka ne ma, kin ga na samu damar ɗaukar hoto da yarinya mai kyau. Ya kika ce? Ta yi dariya ta ce, haka ne anti. Ta kalli Aliyu ta ce, kaga wannan antin mai kyau ɗin ma ta yarda ina da kyau. Na yarda kam, kyau da kanta ta ce kina da kyau. Sai lokacin Amal ta mai da kallonta gare shi. Ta zura masa ido, shi ma kallonta yana dariyar jan faɗa. Ya matuƙar yi mata kyau da kwarjini.
Ta juya idanu gami da kaɗa kai, ta juya fuska. Humaira ta rungume ta ce, "Uncle, snap it." Ya ce, "Dole ne ai irin wannan jin kai da class ko don wannan kyakkyawar ai na ɗauke ki a kyamarata." Dan ya gama jan faɗansa da tsokanarsa ta kula shi ba. Ya gama ɗaukan hoton ya matso dab da ita ya zauna. Ya ce, "Wai Amal, duk inda na je sai kin bi ni ne? Ashe kin kamu da suna ban sani ba?" Ta rare shi gami da dariyar musulun ta ce, "Very funny, ni ban ce duk inda na je sai ka bi ni ba, sai kai zaka ce haka?" Kallonta yake yana jin kamar ya sace ta ya gudu da ita a lokacin dan so. Ya ce, "Wai don Allah daga ina kika faɗo? Mai Amal?" Har cikin zuciyarta ta ji wani abu ya ratsa ta, ya bi jikinta don jin yadda ya kira sunanta. Ya sakar mata da wani kasala da son shi mai ƙarfi cikin zuciyarta. Kallon da yake mata ya ci gaba da kashe mata jiki. Ta yi saurin cire idanta a nasa, ta kau da kai, sannan ta sake mai dan kallonta gare ta ce, "Daga sama na faɗo." Ya ce, "Wow, ai dama da ganin ki cikin taurari kike, tauraruwar taurari." Ta miƙe ta yi mishi wani irin kallo gami da girgiza kai ta ce, "Miss AK, Allah shirya ka." Ta dubi Umaira ta ce, "To Miss Hall, ni na tafi, na gode da hoto ko?" Ta juya ta bar wurin yayi dariya. Kaga takun matan isa. Ya sha gabanta, "Ke yar lukutata, ga hoton naki. Na bar maka ka ajiye a wurinka. Means kina son sake haɗuwa da ni kenan ko?" Bata kula shi ba, ta juya ta yi tafiyarta. Ya bi ta da kallo yana murmushin jin daɗi. Ya tabbatarwa da kansa Amal ta sace masa zuciya gaba ɗaya. Sai da ta tabbatar ya bar wajen sannan ta dawo. Ta tsinci kanta cikin tsananin son shi, sai dai tsoron yin tunanin soyayya da shi take. Don ita kam ta san Aliyu sai yaran masu hali, masu kuɗi kenan, ba irin ta baiwa ba. Ana washe gari za su koma Gombe, suka fita shopping wato siyayya a kasuwa da kuma manyan shopping mall da ke Abuja. Amal dai ko tsinke ba a siya mata ba, bata kuma damu ba don dama bata sa rai ba. Sun koma Gombe cike da murna, sun je hutu Abuja, sun samo abin duniya. Hakanan sun musguna wa Amal da ƙasƙantar da ita. Hakan ya sa su farin ciki yayin da Amal ta dawo da tunanin Aliyu a tsakar kanta da zuciyarta. Aliyu ya gama dukkan aikinsa ya dawo Gombe da niyyar neman soyayyar Amal da yardarta, sannan neman aurenta. Shi kaɗansa ya nufi unguwarsu da tambaya da kwatance ya gano gidan nasu. Gami da yin bincikensa da yake son yi a kan gidan. Har zai juya tafi ya hango Ibrahim tare da Suleiman tsaye a ƙofar gidan. Fakin ɗin motar ya yi a gefe guda ya fito da ƙafa yana nufin inda suke. Ibrahim yana ganin shi ya gane shi. Hannu ya miƙa masa suka gaisa. "Abokina, ya kake? Lafiya, yau ma ka sake dawa unguwarmu?" Aliyu ya yi dariya, "Ba dole na ba in nemi aure a unguwarku?" "Haba," Ibrahim ya faɗa cikin mamaki. "Wace ce haka, wani gida kuma?" Aliyu ya yi dariya. "Special at the special brother nake neman na aura." Ibrahim ya ce, "Ban gane ba." Aliyu ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Wace ce special yayarka?" Ibrahim ya zaro ido ya ce, "Kana nufin Adda Amal?" Aliyu ya girgiza kai yana dariya ya ce, "Ina fatan za ka bani auren yayarka." "Sosai ma," in ji Ibrahim. "Kun dace sosai fa, sai dai amma akwai matsala." "Wace matsalar?" in ji Aliyu. Ibrahim ya dube shi ya ce, "Adda Amal sai a hankali, wuyar sha'ani ne gare ta." Aliyu ya ce, "Kar ka damu, shi yasa ma nake ƙara santa, ka san ina son abu daidai da ni." Ibrahim ya yi dariyar jin daɗi ya ce, "Allah ya bada sa'a, all the best. Na gode ƙanina." Aliyu ya faɗa yana dariya. "Bari ma dai na yi maka wata kyauta." Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya bashi. Ibrahim ya girgiza kai, "A'a, ni dai ban son kuɗinka. Ni na yi niyya, ba kai ka roƙe ni ba. Ka san fa ba a mai da hannun kyauta baya." Ibrahim ya sa hannu ya karɓa ya ce, "Na gode." To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.